Amfani sosai, ya kamata muna isar da shi. A da na yi niyya na zo wannan gari zan yi wa'azi comparative preaching ne, irin wa'azin da za a yi Qur'ani da Bible da irin na wato Islam Christianity haka. Amma sai na canza tunani saboda galibin masu sauraro da kuma wayanda muka tara ɗin, wayanda suke buƙatan wani wa'azi ne da zai fi zama ya fi dacewa. To da haka abin da zan yi wa'azi a kansa yanzu zai zama yadda alƙiyama za ta kasance. Ina so Allah ya taimake ni ya zama kamar muna ganin abin. Zan yi amfani da littattafai kamar littattafan tafsiran da zan yi amfani da abubuwan da na gani a ciki. Akwai tafsirin Tabari, wato tafsir na Imam Tabari, Jami'ul Bayan ɗinsa, wato tafsirinsa da ya yi kusan ya littafai da yawa. Daga cikin littafansa akwai wani littafi da ya shekara 40 yana rubuta shi, mujalladi 150 ne, wato 150 volumes ne. To amma sai aka samu matsala da ya zo da shi tarin, wato tarin takaddunsa na mujalladi 150 ɗin, ya ce wa ɗalibansa, ga wani aiki da na yi saboda 'yan baya, domin mu mun kusa tafiya. Ya ce wannan aiki na shekara 40, kullum ina rubuta shafi 40 ne a cikin wannan shekara 40. Na yi saboda ku ne, saboda mu lokacin mu mun riga kawai tafiya za mu yi. Sai suka ce masa, akar makalla, ai ba za mu iya karanta wannan tarin karatun littafin haka, yayi yawa. Da za yi ka yi talkisinsa, wato kai mana summary ɗin shi, da za mu so haka. Sai mai ya ce to ku ba ni ɗan lokaci. Da ya sake ɗiban lokaci sai ya mayar da shi mujalladi 15. Kun ga kowane 10 an mai da shi ɗaya kenan. Wannan yana nuna maka yadda 'yan baya suke da gaggawansu, wato su ba su da, ba kamar malaman wayancan malaman ba da su suke ɗauka yawa, ba juriya. Aran ma haka ne, ba juriya. To saboda haka wannan littafi ya sa masa suna Akhbarur Rusul wal Muluk. To a wannan tafsirin nasa ya yi bayanan hadisai da yawa da suka yi magana kan alamomin tashin kiyama a surorin da aka yi maganan kiyama ɗin kusan da yawa gaskiya. Amma za mu tsinto ne domin maimakon awa 5 sai mu yi ko da minti 50 ne maimakon awa 5, wato mu yi summary ɗin abubuwa. Sannan Abul Fida Ibn Kathir shi ma na duba bayanan da ya ta yi, musamman ma a ƙarshen Suratu Zumar. Ya yi kakkawo bayanai da yawa da ya kamata mu duba insha Allahu. Sannan kuma ba za mu manta da wani bijimin malami na wannan zamani ba, Dr. Abdulrahman, wanda yake a za'ifi, wanda ya yi wani littafi wanda ya sa masa suna Nihayatul Alam. A cikin wannan littafi nasa ya kawo alamomin tashin kiyama manya da ƙanana, wato asugura da kuma kubra. To a cikin ƙananan ya kawo guda 131. Sannan a cikinsu ya ce akwai wanda suka riga suka faru wanda za su kai 80 da 'yan kai. Kun ga an kusa busawa kenan ko? Amma akwai manya-manya da ya ce su wannan guda 10 ya kawo hadisansu da suka zo daga sun zo Buhari da Muslim da sauran kutub na sunna, wa'anda manzo Allah ya jero su wajen guda 10. Ya ce waɗannan kuma su ne waɗanda idan suka zo kawai to sai maganan busa ƙaho. To shi ma ba lokacin da za mu jero waɗannan alamomi 131, amma daga cikinsu ya nuna cewa akwai zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce alama ce ta tashin kiyama, domin Ubangiji subhanahu wataala ya ta turo annabawa duniya, sai aka ce to ga na ƙarshen ya zo. Ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum. Bismillah.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Allahu Akbar. Idan annabawa guda 124,000 sun bayyana a duniya, wanda 300 da 'yan kai mursalai ne kuma, amma ƙur'ani ya zo da 25. To sai zama a cikin 25 da ƙur'ani ya zo da su, akwai na ƙarshen su, shine Muhammadu Rasulullahi. To aka ce ƙarshe na ƙarshe ya zo, ai abu ya zo ƙarshe kenan. Abin da ake nufi, ba za a sake wani, ba zai sake zuwa ba, domin dawo wanda Annabi Isa zai yi alaihi salatu wassalam, ba a sabon annabi zai dawo ba. Wannan ita ce magana wato arja. Saboda haka kenan tunda annabin ƙarshe ya zo, ya ce alama ce ta tashin kiyama. Sannan mutuwar sama, a ce ya bar duniya, shi ma alama ce ta tashin kiyama. Ya kawo irin waɗannan. Sannan kuma ya kawo wani hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin alamomin tashin kiyama akwai wasu abubuwa da za su dinga zuwa suna faruwa. Daga ciki akwai masu faruwa kullum da kullum. Misali, sai ya ba da hadisin da Annabi yake cewa sinfani min ahlin nar lam arahuma, qaumun ma'ahum siyatun ka aznabil baqar yadribuna biha an-nas, wa nisa'un kasiyatun ariyat ma'ilatun mumilat ru'usuhunna ka asnimatil buktil ma'ila la yadkhulna aljanna wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu bi masirati kaza wa kaza. Yace Annabi ya ce wasu mutane za su bayyana a duniya, za su zo suna zaluntar 'yan adam, suna dukan mutane da wata irin bulala mai girma ko makami, suna duka suna kisa haka kawai. Annabi ya yi gaskiya ko bai yi ba? Shekara 1400 ya faɗi cewa wannan zai bayyana, kuma mu ma mun shaida, ko ba mu shaida ba? Ana samun masu ɗaukar mutane su tafi da su su ta dukansu ko babu? Har su kai ga kashe su ko babu? To Annabi ya ce za su zo dama kafin a tashi duniya. Ya ce zuwansu alamar kiyama ce. Ya ce kuma wani sa'un kasiyatun ariyat, da wasu mata da za su zo, waɗannan mataye ya ce za su zamanto sun sa tufafi a jiki amma tsirara suke, domin za a dinga ganin cikin jikinsu saboda transparency na cloth ɗin da suka sa. Za su dinga sa kayan da za a dinga ganin cikin jikinsu, in ji Annabi Muhammad. Annabi ya yi gaskiya ko bai ba? Ya ce za su bayyana kafin a tashi duniya. Ya ce lam arahuma, babu su a wannan zamani nawa, domin ko kiristan zamaninsa suna sa hijabi. Annabi Muhammadu ya ce babu su, waɗannan matan da suke yawo da attachment, ya ce wallahi babu su a zamani na, amma za su zo nan gaba, za su dinga yawo ba ɗan kwali balle hijabi. Ya ce za su dinga ƙara tuntun gashi a kai. Don Allah bai bayyana ba? Annabi ya faɗi gaskiya. Ya ce kansu zai zamo kamar tozon raƙumi. Ya ce waɗannan mutane, waɗannan mataye, ya ce halakakku ne masu halakarwa, karkatattu ne masu karkatarwa. Idan ka bi su za su halaka ka. Da haka in ka ga irin waɗannan mataye, ka sayan da dare makan baka, za su halaka ka. Ya ce kuma su ɗin nan ba za su shiga aljanna ba, kai ba ma za su ji ƙamshin aljannan ba, tare da waɗancan azzalumai masu kama mutane su je su ce sai an biya su kuɗi, ko kuma su ta dukansu, ko kuma su bindige su ma. Ya ce to ba za su shiga aljanna ba, in ji Annabi Muhammadu, sai dai wanda ya tuba, illa man taba ko sai dai wanda ya tuba, wanda tuban kuma kun ga akwai wahala saboda hakkokin al'umma yana da yawa kansu. Allah ya sa dai a gyara.
Allah ya shirya da mu da zuriyarmu, Allah ya kare mana kuma zuriyarmu daga faɗa wannan halaka. To kamar yadda na ce, saboda lokaci ba za mu dinga kawo alamomin ba. Manya-manyan alamomin da za su bayyana, akwai bayyanar wato Mahadi, duk da cewa mahadin da ake magana shi Dr. Abdulrahman ya kawo shi a matsayin baya cikin goman nan ne da suka zo a hadisi, amma zai zo kafin zuwan Dajjal ne. Shi mahadin da ake magana ba wanda waɗansu suke cewa zai zo ya kashe Sayyidina Bakar ba, zai zo ya tono Sayyidina Bakar ya masa hukunci ba ne, ba shi ba. Shi mahadin da ake magana ba wanda zai tono Aisha daga kabarinta ya mata hukunci ba ne, Allah ya mata rahama. Shi wannan mahadin na gaskiya shine wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo daga cikin zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma zuriyar Fadima din ne, kuma zuriyar wato daga cikin jikokin Hussein, wanda kuma aha sunansa zai zamanto irin sunan wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zai zama Muhammad bin Abdullah, sannan kuma bin Hussein, bin Hassan, afwan, bin Hassan, za a ce masa bin Hassan maimakon bin Hussein. Sannan kuma daga zuriyan aya Fadima ne, amma laƙabin wannan wanda zai zo Al'alawi, ba wancan Al'askari da ake magana ba da aka ce zai zo bin Hussein Al'askari, a wannan Al'alawi wato zai zo ya dinga karantar da gaskiya da hukunci kuma na gaskiya, har zai zama jagora, shugaba. To a lokacinsa ne Dajjal zai bayyana. Idan Dajjal ya bayyana, shi kuma zai zo da ido ɗaya, kamar da manzo Allah ya ce zai zo kuma da wato gashi irin kamar dada, wato gashin da matasa yanzu suke a matsayin gayu, yadda ake mai da kai kamar dada ɗin nan, to haka zai zo da irin wannan kai ɗin, wato gashi a tsatsaye haka, haka zai zo, in ji Annabi Muhammad. Sannan kuma ya ce zai zo da ido, alama ido ɗaya, wato zai zo da ido guda ɗaya, ɗayan idon a mace, ɗaya a bayyane, wato idon su guda ɗaya kamar zai ya bulluko, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka idonsa ɗaya ne, shi yasa ma a yanzu alama ido ɗaya yana nuna kamar ana maraba da zuwan Dajjal ne. The evil eye, in kuka ji Bature ya ce muku the evil eye, to yana nufin cewa wato Dajjal, idan Dajjal kenan, wanda zai zo kuma wanda sun ce shi ne wanda suke jira ma, Allah ya sawaƙe. Wato za su yi maraba da shi, domin an ce Yahudu 70,000 za su fara masa wato mubaya'a. Shi kuma Dajjal zai halaka mutane, zai zo da ababe na ban mamaki. Daga ciki zai iya cewa wato ruwa ya sauko kawai, sai a ga sama ta haɗe kawai ruwa ya kama saukowa. Ba a matsayin mu'ujiza ba ne, wato a matsayin abin da ake so a yi don jarabawa, don a jaraba bayan Allah. Amma shi ba wai annabin Allah ba ne. Abin mamaki ne, amma Allah ne hore masa, amma zai nuna ikonsa ne. Zai sa a filla kan mutum sai ya ce tashi kawai, sai a ga mutumin ya tashi. To waɗannan abubuwa na mamaki da yake yi sai ya sa wasu su yi imani da shi. Duk wanda ya bi shi to ya halaka, domin zai kai mutane zuwa wuta ne, in ji Annabi Muhammad. Zai ce yana da wutarsa, duk wanda bai masa da'a ba zai jefa shi a wuta. Ya ce to in ya jefa ka a wutar shi, ka zama ɗan aljannan gaskiya. Zai zo kuma da aljanna ta ƙarya, idan ya jefa mutum aljannarsa to ya zama ɗan wutan gaskiya kenan. Allah ya datar da mu. Za a fitinu da shi, zai fitini mutane, ba inda ba zai kewaya ba ya shiga ba, ya halaka mutane, ya jawo mutane sai Maka da Madina. Annabi Muhammad ya ce za a kewaye ta da mala'iku, ta yadda idan ya zo Madina sai ya tsaya a bayan dutsen Uhudu yana ihu don ba zai iya shiga ba. To sai munafukai su kama fitowa suna biyo shi, suna ansa kira. Wayanda suke kafirai da sauran munafukai sai suke fitowa suna ansa kira. Wannan Dajjal kenan, wanda a ƙarshe wanda zai zama shine ajalinsa shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda Allah zai sa wato ya sauko da shi duniya, wato Allah ya dawo da shi, domin Allah dama ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Allahu Akbar. To da yake ina so in kai wata gaba kuma ban so a yanke ban kai gaban ba. Wannan ayan duk kun san fassara ta duka, ba wanda dan izalan da bai san fassara wannan ayan ba, saboda malaman nan kowa ya taba fassara ta. Dan haka a cikin ta dai mun fahimci cewa an ɗauki Annabi Isa an je sama da shi, kuma sannan da ƙarshe Allah zai dawo da shi. To malamai suka ce hikima shine za a dawo da shi ya yi mutuwa irin ta kowa da kowa don a yarda cewa shi ba Allah ba ne, saboda waɗanda suka bauta masa su daina tunanin shi a matsayin Allah yake. Za a dawo da shi duniya sai ya yi mutuwa ta gaskiya, wato mutuwa ta wato ta yadda kowa ke yi. Amma lokacin da zai zo ya samu Mahadi tare da tawagarsa, ya ce ma sha'anu, wato tambaye su game da halin da suke ciki, sai ai abin da ke damu mu yanzu abu ɗaya ne, shine Dajjal. Ya ce aina huwa? Sai su ce to ai yanzu ba musamman inda yake ba, yana yawo ne. Sai ce to ba damuwa, za mu je mu neme shi, amma yanzu a yi sallah tunda lokacin sallar magariba ne. Sai a ce to yayi sallah mana. Idan aka gabatar da shi sai ya ce anta ahaqqu bizalik, sai ya gabatar da shi limamin su ya ce ci gaba kawai. To bayan an yi sallah sai a zo a fara neman sa, a dinga neman Dajjal. Ba shi yana bin mutane, kowa tsoron sa yake ji duk duniya. Amma Annabi Isa za a sauko da shi a Isra'ila, za a sauko da shi a Baitul Maqdis, wato Kudus kenan. Za a sauko da shi, mala'iku biyu za su sauko da shi, wanda zai zamanto za a ga kansa kamar yana kwararar ruwa haka saboda sheƙi da ƙyalli da yake yi. Idan ya zo shine zai je sami su waɗannan musulmai. To bayan an yi wannan, a taƙaice zai zo ya jagoranci a nemi Dajjal kuma a yi karo da inda yake. Kafin a ƙarasa inda yake sai ya yi addu'a kawai, sai Allah ya halaka shi. Idan Allah ya halaka shi, to shikenan yanzu fitina babba ta kau. Sai a ce to ai akwai wata fitina kuma, ita ce ta Yajuju wa Majuju, wanda da an katange su ba sa iya fitowa. To amma yanzu lokaci yayi kuma sai su bullo, sai su fito. Su kuma wasu halittu ne masu barna wanda Allah maɗauki sarki ya magana su guri da yawa Qur'ani, amma dai ya fi yin maganar su a Suratul Kahfi ƙarshe. To su waɗannan Yajuju wa Majuju din idan suka zo suna barna din, to lokacin Annabi Isa ya riga ya zo, to su ma sai a yi addu'a sai Allah ya halaka su. To idan Allah ya halaka su, saboda yawan su sai su cika ko ina, ya zama ba gurin da za a dinga takawa ana tafiya ma, saboda yawan su sun fi ɗan adam yawa, wato kamar tururuwa sun fi mutane yawa. Saboda haka sai Allah ya turo wasu tsuntsaye su zo su ɗaɗɗauke, wato masu girman su sun fi girman halittar 'yan adam. Tsuntsayen wasu suna cewa mala'iku ne, wallahu alam. Sai su zo suna fikin ɗin suna tafiya da su, za su ɗaɗɗauke su gabaki ɗaya. To bayan nan sai Ubangiji subhanahu wataala ya yi umarni da sama ta kece da ruwa don a wanke dauɗa. To wannan ruwa za a yi ruwan da ba taɓa irinsa ba. Idan aka yi wannan ruwa mai ƙarfi sosai kuma a yi tsawon lokaci, sai a wanke dattinsu da komai ɗinsu. To a wannan lokaci sai ƙasa ta samu albarka, ta yadda Annabi yake cewa dukkan amfani zai riɓanya kansa sau da yawa. Da za a ɗauko mangwaro guda ɗaya a ce mutum ya sha, to bai isa ba, sai dai ya je ya nemo mutane 20 ko 30 su taya shan ƙwallo ɗaya na mangwaro saboda girmansa. To a wannan lokacin Annabi Isa ɗin sai Allah ya sa arziki ya wadata, ta yadda kowa zai zama mai arziki. Da za ka zo da zakka ba za ka samu wanda zai karɓa ba, dai shi ma yana neman wa zai bawa nashi. Ya ce shekara 7 kawai zai yi, amma wannan shekara 7 ɗin za a dinga jin daɗi, wato ma'ana za a samu ni'ima, kowa cikin wadata, ba talaka ba sauran talakawa, kowa ya zama mai hali kawai. Allahu Akbar. To ana cikin wannan Allah Maɗaukakin sarki zai azurta shi da tafiyar da ƙa'ida ta adalcin da zai zamanto hatta tsakanin kura da akuya ba za a samu saɓani ba. Za su haɗu, kowa ya gaishe da junansu kawai su wuce ba tare da an yi faɗa ba. Wato ma'ana an daina rigima tsakanin mutane, an daina faɗa, an samu zaman lafiya saboda babu zalunci. Ai abin da ke kawo rigima dama zalunci. Idan da za a daina zalunci, shugabanni su daina zalunci, kowa ya daina zalunci, sai a zauna lafiya, shikenan kawai. A ce kowa kai zalunci kowa, shikenan. Karantarwar da annabi ya yi, la darara wala dirar, ko sai a zauna lafiya, shikenan, daina rigima. Amma duk ƙasashen duniya da ake ta yaƙe-yaƙe ne saboda zalunci ne. To saboda haka, kamar yadda nace ina so in isa wani waje, Alaramma, bayan alamomin nan sun bayyana, akwai wata iska da za ta zo mai sanyi. Bayan Allah ya karɓi rayuwar Annabi Isa a shekara ta 7, in ya cika shekara 7 zai rasu, sai a je a binne shi. To bayan an binne shi, sai Allah ya turo wata iska, ita kuma sai ta dinga bin muminai tana ɗaukar ransu. Duk wani mai imani ko ina yake, wannan iska za ta je ta ɗauke mishi rai. Kun ga akwai ɗaukar rai na hanyar Allah zai turo iska ta ɗauki ran mutane, kamar yadda annabi ya ce, ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, sai ya rage duniya ba kowa sai a shararrun mutane, sai waɗanda ba ruwansu da Allah, ba ruwansu da manzon Allah, ba sa bin abin da Allah ya ce, ba sa bin abin da annabi ya ce, su za su rage a duniya kafin a tashi duniya. Saboda haka la taqumu sa'a illa ala asharun nas. Saboda haka sai abu sai to shine a wannan lokaci da za a shiga wannan yanayi, sai shaidan ya zo ya ƙawata musu bautan gumaka da sauran abubuwa na shaidanci, sai a yi taɓarna da zinace zinace da shaye shaye da abubuwa da iri iri. Duniya ta koma ta sake birkicewa da a koma hayaniya. To ana cikin wannan sai Allah ya turo wani irin hayaki, sai ya turnuƙe duniya ga baki ɗaya, yanda mutum ba zai iya ganin tafin hannunsa ba. Mutum ne haka ba zai ga tafin saboda duhu. To a cikin wannan duhun ne za a ji ana cewa ayyuhan nas ata amrullah fala tasta'jilun.
بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Na'am. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah madaukakin sarki zai ce a ya ku mutane, al'amarin Allah ya zo, ku daina gaggawar shi. Ba kuna cewa ayyana mursaha ba? Ko ba suna tambaya ba?
يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allahu akbar. To saboda haka a wannan lokaci za a ji ana cewa ya ku mutane, al'amarin Allah fa ya zo, ku daina gaggawa. Ba kuna tambaya shi za a yi ba, to abin ya zo fa. To sai a ba da umarni a busa ƙaho na farko. Kun san busan ƙahon nan za a yi busa so uku ne, duk da cewa wasu malamai suna cewa busa biyu za a yi maimakon uku. Abul Fida da Ibn Kathir, abin da na gani a tafsirinsa, shi ya ce uku za a yi. Shi kuma Imamu Tabari ya fara magana akan biyu, sai ya kawo hujjojin kuma masu uku. Wato shi ya haɗo duka, ya ce ga masu biyu ga masu uku. Wato ma'ana cewa za a busa ƙaho sau uku ne maimakon sau ɗaya, domin akwai ɗaya da za a yi lilfuzu ko fafazi a mafi samawati.
ونفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين.
Allahu akbar.
Wannan busa da Alaramma ya kawo cewa za a yi busa, wa yawma yanfaku fi suri fazi'a man fi samawati wa fil illa man sha kullun atawhu dakhirin. To ya ce za a yi busa a cikin ƙaho, sai duk wanda ke cikin duniyar nan sai ya birkice, wato sai ya ruɗe, lilfuzo, wato ma'ana don a firgita mutane, don a tsorata kowa. Domin a lokacin ne Allah yake cewa yawma tarawnaha tazhal kullu murdi'atin amma arda'at.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allahu Akbar. Allah ka sa mu yi dace a wannan rana. Ya ce ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijinku, domin haƙiƙa girgiza ta kiyama wato abu ne mai girma. Ya ce abu ne mai girman gaske. Ya ce ran da za ku ga wannan abu, tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, duk wata mai shayarwa za ta gudu ta bar abin shayarwanta. Ya kaga mace yadda take son ɗanta, a ce ta gudu ta bar shi. Wata da kullu zati hamlin hamlaha, ita kuma mai ciki za ta haifi cikinta, idan bai isa haihuwa ba sai ta yi barinsa kawai, idan bai isa ba sai ta yi barinsa. Ka gane? Idan bai isa ba sai ta yi barinsa. To a cikin awa 5 na ce zan yi minti 50, na yi laifi? Zan takaita, zan san da zan takaita. Ina so mu kai wani point ne da tunda mun ce yadda alkiyama za ta kasance, muna so mu ga hoton, wato mu ga kamar muna ganin abin ne shi, amma insha Allah zan takaita. To saboda haka za a samu wannan firgita kenan. To kun ga dalili na farko na cewa za a yi a wato busa uku. Sannan Abu Huraira ma yana cewa lamma faraga Allah tabaraka wa ta'ala min khalqi samawati wal ard khalaqa as-sur fatahu Israfil fa wada'ahu ala fihi. Sai ba lokacin da aka gama halittar samai da kasai, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halicci wani irin ƙaho, wani irin mai girman gaske, sai ba wa mala'ika Israfil, sai ya ɗora shi a baki. Wa huwa shakhisan bi basrihi ila al-arsh wa yantazir mata yumar, yana kallon sama yana jira yaushe za a ce busa shi. Sai ya ce yunfakhu fihi thalatha nafakhatin, ya ce za a yi busa uku ne a ciki, lil fuzu, lil sa'iq wa lil ba'th. Ya ce za a yi busa uku ne a ciki, za a yi busa don a firgita, za a yi busa don a kashe kowa ya mutu, sannan za a yi kuma lil ba'th don a tayar. Kaga ya daidai da wannan, wato wannan fahimta kenan. To saboda haka bayan an yi wannan don a firgita kowa, to za a yi tsawon lokaci, sannan sai Ubangiji ya ce a sake busa ƙahon nan. To an tambayi Abu Huraira, aka ce wasu manzo Allah ya ce, Abu Huraira ya ce ya tambayi, sun tambayi manzo Allah ya ce masa masu ya Rasulullah kaifa huwa, wani irin ƙaho ne? Ya ce huwa qarnun min nur, wani ƙaho ne da aka yi shi daga haske. Ya ce fa kaifa huwa, to yaya a shi kahon yake? Ya ce wace, ya ce lahu 11 da'ira, yana da wasu ƙofofi guda 11, kullun ka audi sama, kowanne ƙofa ɗaya kamar faɗin sama yake. Kafin a busa shi, idan aka busa duk inda rai yake zai amsa kira. Allahu Akbar. Saboda haka ƙarshen duniya kenan. Sai Allah ya ce shine wani fuka fi suri fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Allahu akbar. To da yake muna ya gurguje ne, Allah ya ce kuma aka yi busa, wato idan aka yi busa a cikin ƙaho, sai duk wanda ke cikin samai da ƙasai sai su mutu, sai wanda Allah ya so rashin mutuwarsa. Imamu Qurtubi, Imamu Tabari ya kawo hadisan da suka yi magana akan su waye aka yi taksisin su a nan, waye ba za su mutu ba a lokacin. Ya rinjayar da hadisin da ke cewa wato mala'ikan mutuwa ne da Jibrilu. To amma akwai hadisin da ya ce akwai masu ɗaukan al'arshi ɗin nan, alladhina yahmiluna al'arsha, cewa suna ciki. Akwai wato hadisai sun kakkawo sun hada da su, amma shi ya takaitu, ya ƙarfafa maganan wato mala'ika Jibrilu da mala'ikan mutuwa, don su ne za su zo ƙarshen mutuwa. To amma bayan Ubangiji ya sun kai ga ƙarshen mutuwa, su ma za a ce su mutu ɗin, su ma za su mutu. Saboda lokaci za ina sauri ne yanzu. Su ma za su mutu, ba sai mun faɗi yadda aka yi da su ba, amma su ma mutuwa za su yi, sai ya zama babu kowa da ya rage. Ubangiji subhanahu wataala zai ce, wato zai tambayi duniya, zai ce mata limanil mulkul yau, ko Ubangiji zai tambayi.
لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Zai tambayi, Ubangiji subhanahu wataala zai tambayi duniya, ya ke duniyan nan, ayyatu al-ard, ainal muluk wa abna'ul muluk, ina manyan masu mulki da 'ya'yansu masu takama a duniya, suna ina? Ainal jababir wa abna'u, ina jababirawa masu taurin kai ɗin nan, suna ina? Irin su Adawa da suke cewa man ashaddu minna quwwa, ina suke?
أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Kun san an yi wasu halittu da suke masu girman gaske ko, wanda ake ce musu Adawa, saboda girman halitta da ƙarfi wanda duk duniya ba irinsu. Idan suka samu tsauni, da hannu suke dukansa har su fasa shi, su yi ɗakuna, su yi falo da komai, ba wai da guduma ba, da hannu. A wata ruwaya kuma an ce suna sa guduma saboda ba su da drilling machines na zamani, amma za a ta dukan dutse da guduma har a yi ɗaki. Ka san ƙarfin ya kai ƙarfi ko? Sai su ce to mana shaddu minna quwwa, wa ya fi mu ƙarfi? Sai a ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Shin sun manta ne, ba sa ganin cewa Allah da ya yi su ya fi su ƙarfi? To Allah ya ce su ma za su zama ba sa nan. To a ƙarshe duk duniya ba mai ansawa Allah, sai ya ce lillahi wahidul qahhar. Mulki yau nashi ne shi kadai, mai ƙarfi, mai tilastawa, wanda ya sa kowa ya bar duniya, ko ya so ko bai so ba, ya raba kowa da duniya. Allahu akbar. To bayan an yi wannan, to sai a bar duniyar babu motsin komai a cikinta, sai a ce ruwa ya ɓarke, a yi ta ruwa kamar kunu. Idan aka yi wannan ruwa na tsawon lokaci, to shine lokacin da Ubangiji ya yi niyan taso dawo da halittu domin a yi hisabi, sai ya tayar da mala'ika Jibrilu, ya ce ya je ya kwankwasa kabarin Annabi Muhammadu. To an riga an yi flat ɗin duniya, ba za a gane ma inda kabarin yake ba, saboda duniyan ta an mutsike ta, ta zama flat. Fakanat haba'an mumbasa ko? To sai a zo a ga wani haske na tasowa, sai ya je wajen hasken kawai, sai ya yi sallama, sai wajen sai ya tsage, sai mala'ika in ya kwankwasa, sai manzo Allah ya fito. Idan ya fito sai ya ce, yana fitowa sai ga mala'ika Jibril, ya ce ya Jibril, ma hazal yau, yaushe ne yau? Sai a ce haza yawma shafa'atik, yau ne ranar cetonka. Sai ya ce aina ummati, ina al'ummata, wa aina Ababakar wa Umar wa Usman wa Ali? Sai a ce masa abasharuka fa innaka awwalu man tashaqqu anhu al-ard. Ina sanar da kai cewa kai ne farkon wanda ƙasa ta tsage ka fito, shi yasa baka ga sauran ba. Ai su ma za su zo, kai ne farko ai, shi yasa baka ga sauran ba. Yace ina daga kai sai in ga Annabi Musa yana tsaye a ƙarƙashin al'arshi, wato inuwan al'arshi. Sai in ce a to ko wannan ya riga ni nema. To a lokacin za a zo da Annabi Muhammadu, Sallallahu alaihi wasallam tufafi wanda zai sanya, wato ya zama kafin a tashi mutane an suturta shi. Amma wanda za a tashe shi da tufafi shine Annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam. To idan aka yi wannan, aka tashi kowa da kowa, sai a bar mutane tsirara, ba riga, ba wando, ba takalmi, ba komai, kuma gurlan, babu kaciya. La haula wala quwwata illa billah. Ba hula, ba rawani, kowa tsirara. Aisha ta ce, ya Rasulallah, a rijal wan nisa, shin kana nufin maza da mata za su tashi tsirara? Wa yanzuru ba'dhum ila ba'd, kuma sashe suna kallon juna. Ya ce, ya ke yar Kuhafa, ina sanar da ke cewa al'amru yawma idhin ashaddu min dhalik, domin rana ce da ya ce yawma firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi.
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Kowa ta kansa yake kawai, ta kai ta kai ta kai ne kawai. To a wannan lokacin mala'iku da suke sama, Ubangiji zai yi umarni sama ta tsage su sauko. Saboda me? Saboda mutane sun roƙi annabawa a roƙa musu Allah a yi hisabi, sun ce ba za su iya ba sai Muhammadu Rasulullahi, shi kaɗai zai iya. Idan aka zo wajen shi aka ce ya roƙa, ya roƙa, ya roƙi Allah, sai ya je ya sujada. Idan ya sujada sai ya roƙi Allah, sai Ubangiji ya amsa masa. Sai a ce to sama ta tsage, mala'iku su sauko. Idan suka sauko ƙasa, sai mutane su ce, afikum amri rabbina bil hisab? Sai mutane su tambayi mala'ikun, shin Ubangiji ya ce ku zo ku mana hisabi ne? Sai su ce, ina, ai al'amarin ya fi ƙarfin mu yau, mu mala'iku abin ya fi ƙarfin mu, shi da kansa ne zai yi abin. La haula wala quwwata. A lokacin za a zama mala'iku sun sauko sun kewaye aljanu da mutane, sama ta ɗaya, ta biyu, ta har ta bakwai. Bayan an gama kewaye mutane, ina so in samu wato inda bus stop da zan tsaya ne. Bayan ina neman gurin tsayawa ne. Bayan sun zo sun kewaye aljanu da mutane ga baki ɗaya a wajen, kowa tsirara, kuma kowa ya zazzare ido yana jiran me za a ce. Kowa yana jiran me za a ce. Kafirai za su dinga cewa, Allahumma akhrijna, wallahi ni ila nar inna radina. Kai ya Ubangiji, ko wuta za a kai mu, a kai mu, mun gaji da wannan tsayuwa. Kafirai kenan. To lokacin da ake wannan tsayuwa, sai Ubangiji subhanahu wata'ala, bayan mala'iku sun kewaye wajen, sai shi ma ya bayyana da kansa. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Malamai suka ce Ubangiji da kansa zai bayyana, ba angel ba, mala'iku zai ce su yi hisabi ba, shi zai da kansa. Amma kuma ba za a gan shi ba sai dai haskensa. Shine ma'anar wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a alkitab.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
Na'am.
ووفيت
Kai, ya isa mana, ya isa. Allahu akbar. Muna neman wajen tsayawa, kai kuma kana ta abin nan. A wannan lokaci da ake tsaye, aka taru, kowa ya tsit, la tasma illa, ba mai magana, wani mutum, la ya takallamuna, kowa ya shiru, duk wani oga ya quiet. La ya takallamuna illa man azina lahu rahmanu. Ba mai magana sai wanda aka masa izini, kuma idan ya tashi magana, wa qala sawaba, ko ba zai yi ƙarya ba, bai isa ba. To a wannan lokaci ne Ubangiji zai yi jawabi. To jawabinsa ne zan tsaya a kai, domin wannan shine asalin General Assembly, Global General Assembly, wanda ba taɓa yin irinsa ba, taron da ba taɓa yin irinsa ba. Ubangiji zai ce a naɗe wannan ƙasa don akwai datti da ƙazanta a kanta sosai, an yi ɓarna a kai, a naɗe ta. Sai a naɗe, sai a shimfiɗa sabuwar ƙasa kafin ya bayyana ɗin.
To idan ya bayyana, sai hasken sai ya ƙara wa gurin haske. To bayan ya bayyana, saboda hasken ba mai ganin sa, sai a cikin aljanna ne za a gan shi. Allah ya sa muna ciki. To da haka sai ya yi jawabi, zai ce: ya ma'ashar jinni wal ins, in istata'tum an ya isa, ba sai ka kawo ba. In istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ard fanfuzu, la tanfuzuna illa. Ya ku taron mutane da aljanu da kuka taru a wannan waje, kusan mala'iku ba a kiransu ma saboda su la ya suna Allah ma amarahu, su ba irinmu ba ne. Saboda haka a ce ya ku taron mutane da aljanu, ku ne masu barna, kuka yi sabo. Ubangiji subhanahu ta'ala zai ce idan akwai wanda zai iya guduwa daga sasannin wannan wajen ya je ya shiga wani waje ko wani kwari ko tudu ko wani waje a duniyan nan ko wani tsauni, ya je, bismillah. Ba za ku iya guduwa ku bar nan ba sai da dalili, shine izini. Saboda haka sai ya ce inni qad nasahtu lakum ya ma'asharal jinni wal ins, ya ku taron mutane da aljanu, inni qad nasahtu lakum, hakika na yi muku wato jan hankali da faɗakarwa, domin wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, babu wata al'umma a duniya face an turo mata mai wa'azi. Kowace al'umma an turo mata mai wa'azi. Saboda haka na riga na muku komai. To a wannan jawabin na Allah madaukakin sarki a ranan zai ce fa inna ma hiya a'malukum fi suhufikum, ya ce ayyukan ku muka zo muku da su a takaddunku, thumma uwafikum iyaha, za a ba ku sakamakon ayyukanku da kuka aikata. Faman wajada khairan falyahmadillah, duk wanda ya samu alkhairi a yau to ya gode wa Allah. Wa man wajada ghayra zalik fala yalumanna illa nafsa, wanda bai ga alheri ba a yau to kada ya zargi kowa sai kansa. Idan ya wannan bayanin, kowa jikinsa, wato kowa zuciyarsa na kaɗawa, sai ya ce a je a zo da jahannama ma tukuna, waje a yau mai zubbi jahannama ce a zo da ita. To Allah rama. To assalamu alaikum.
Jama'a, a takbir.